To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun wani mummunan rikici ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga da sojojin Najeriya a jihar Zamfara. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da 'yan bindiga suka matsa ma wasu ƙauyuku a yankin jihar Zamfara, wanda kuma mutanen ƙauyen nan suka je suka gaya ma sojoji halin da suke ciki, inda suka ce lallai yanzu sun kwashe watanni da dama ba su da dama su fita wajen kasuwancinsu. Sannan 'yan bindigan nan ko kwanan nan sun matsa musu sai da suka karɓi harajin kimanin miliyan 15. Ganin haka ran sojoji ya ɓaci, su kuma suka gaya ma shugabanninsu, inda kuma shugaban sojoji da shugaban 'yan sanda suka ba su izini da kuma shugaban 'yan sa kai, inda suka yi ƙungiya, wanda kuma take yanke suka dirma wannan yanki, inda aƙalla aka jibge jami'an tsaro wajen kimanin mutum 1000, wanda kuma 'yan bindiga ganin wannan jami'an tsaro da aka jibge, maimakon lalle su gudu su bar wannan yanki, to amma da yake suna da taurin kai, shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, wanda yana daga cikin wanda ya addabi yankin Zamfara da kuma yankin Katsina, take yanke duk inda ya san yaransa suke ya yi gangamin su, inda ya ce lalle su zo su tabbatar da cewa an kawar da wa'innan sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sa kai wanda gwamnatin Najeriya ta turo. Wanda kuma ganin haka shugaban sojoji ya ƙara turo wasu a jiragen sama, wanda tun jiya Asabar, kamar yadda mazauna garin suka bayyana cewar ana lugudan wuta tsakanin wannan 'yan bindiga da sojoji, wanda dai zuwa wayewar garin yau lalle 'yan bindigan nan akalla sun ce an kashe sama da mutum 100, wanda kuma wasu suka gudu da manya-manyan raunuka. Ko da wani lokaci abin da mutane ya fi kamata su gane shine su fa 'yan bindiga duk lokacin da aka ce yanzu rikici ya haɗa su da jami'an tsaro, to su fa za ka ga iya wanda suke wannan guri in fa sun riga sun ƙare, to ba za a taɓa turo wasu a ce su kawo musu agaji ba. Ko jami'an tsaro ko da wani lokaci idan ana cikin wannan faɗa tsakanin su da 'yan bindiga, to lallai jama'an gari za su iya zuwa su taimake su, su shiga musu wannan faɗa. Su kuma 'yan bindiga iyaye su ya su ne, kuma da rashin kunyar su ta yanzu ba su yi ƙarfin da cewar in ana faɗa da su ba suka ga za a fi ƙarfin su su kira waya wasu 'yan bindiga su zo, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai da ka riga ka zo wannan guri, to ka ƙulla ma kanka tsiya. In an riga an fi ƙarfin ka, to shikenan, sai da a kashe ka. To dalilin da yasa kenan ana gwabza wannan faɗa tsakanin sojoji da 'yan sanda, su kuma sojoji suna kiran waya ana ƙaro musu jama'a, wanda kuma a ƙarshe da haka ne ya lalle suka fi ƙarfin wayannan 'yan bindiga. Wanda kuma shi kanshi yanzu shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero ya san dole lalle sai ya da na sanin wannan yaransa da ya kawo a wannan guri, tunda ba ƙaramin ɓarna aka masa ba. Kuma shi wannan shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero ya kwashe sama da shekaru 10 yana ɓarna a yankin Zamfara da kuma yankin Katsina, wanda kuma lalle cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari akwai lokacin da rundunar 'yan sanda na jihar Katsina ta ce lalle tana cikiyar shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, duk wanda ya kama shi ya kashe shi ko kuma ya faɗi inda za a gan shi a kamo shi, lalle ko kuma ka kashe shi ka kawo gawan ko kuma ka kawo shi da rai, lalle a wancan lokaci za a ba kuɗi da ya kai kimanin miliyan 5. To amma kuma a wannan lokaci an rasa wani jarumi wanda zai kamo shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, dole aka yi haƙuri. To amma kuma sai daga baya bayan nan shi shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, lalle lokacin za a yi wani sulhu a jihar Katsina wajen kimanin wata 3, sai gashi an gashi a wannan guri, inda ya zo da wasu kwamandoji na Bello Turji, inda suka zo suka halarci wannan zaman sulhu. To ana ganin cewa lalle kamar an yi sulhun nan shikenan, yanzu shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero ba zai ƙara kawo mutane har-har ba. To ashe wannan sulhu da suka yi yaudarar mutane suka yi, su kansu bai yarda da sulhu ba. Sai gashi kuma yanzu ashe har yanzu shi shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero yana ci gaba da kai har-hare. To shi sa ko da lokaci aka cewa wannan sulhu da 'yan bindiga lalle ba zai taɓa yiwuwa ba, kamar yadda suke warewa ko da lokaci suna yaƙar mutane. To abin da ya fi kamata kawai su ma a yaƙe su shine zaman lafiya, amma maganar cewar wai za a dinga sulhu da su bai taso ba, domin ko da lokaci mutumin da kake sulhu da shi wanda lalle ka tabbatar kai mai kuskure ne ko kuma wani laifi, wannan 'yan bindiga kowa ya tabbatar da cewar babu wanda ya musu wani kuskure, sannan kuma babu wanda ya musu laifi. Su ne suke zaluntar al'umma, su kama su, su kashe, su ƙone dukiyansu, sannan kuma su garkuwa da su. Kaga su ne kamata a ce sun nemi sulhu da mutane. To amma ganin cewa lalle su suke da makami, haka sai ga ana lallaba su ana sulhu da su. Kuma gashi in an yi wannan sulhu bai da amfanin komai, tunda kullum ana yin sulhu da su amma kuma kashe mutane da suke lalle ba su daina ba. Domin kowa san cewa inda ce sulhu da yan bindiga yana sa su daina ɓanna, lalle da a yankin Zamfara da kuma yankin Katsina da yanzu yan bindiga an waye gari sun kare. To amma kuma kullum za ga karuwa suke, domin shugaban su gaba ɗaya na Najeriya shine Bello Turji. Kun ga yana wannan yanki wanda kuma an daɗe ana kai har-hare, ana kama jama'a da dama, ana kashewa, amma kuma shi shugaban yan bindiga Bello Turji kwata-kwata sai ga ba a ganin sa. Dole duk lokacin da aka ce Za a irin gumurzu irin wannan, to shi fa yakan samu guri ne ɓoye, sai dai turo yaransa da shi ne ake su ake wannan gumurzu, saboda shi dama ya san tabbas shi jami'an tsaro suke nema. Kuma duk lokacin da ya kuskura aka ce sun gan shi ido da ido, to ya tabbata take yanke za su bindige shi, tunda shi ma azzalimi ne. Duk wani ɓanna da ake a yankin Zamfara, lalle da sa hannunsa, kuma yaransa ne suke yi. Duk da shi ma wani lokaci yakan ce wata ɓanna wai in an yi ba shi ba ne ba, ana mai sharri ne. To amma ko wani lokaci in ya san cewa lalle bai sa a dinga mai sharri, to ya kamata ya tuba, tunda yanzu haka sojoji sun ba shi dama lalle ya zo ya miƙa makamansa, ya ce kuma ya tuba, lalle gwamnati za ta iya yafe mishi. Amma kuma ya ƙi zo ya miƙa wuya, domin shi kanshi shugaban 'yan Boko Haram wanda ake kira da Abubakar Shekau, lokacin da yake kan ɓannarsa sai da sojoji suka ba shi dama lalle ya tuba, ya zo ya aje makamansa, lalle ya rungumi zaman lafiya. Amma Shekau a wannan lokaci ya kangare, inda ya ce lalle shi ba zai miƙa makamansa ba. A wancan lokaci ma har yake ma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari barazana cewa lalle wannan mulki da ake nan demokaradiyya mulki ne na kafirci, shi ma ya aje wannan mulki, in ba haka ba ya zo hafa da gwamnati su kama shi su hukunta shi. A wannan lokaci shugaban sojoji Yusuf Tukur Buratai shi ma sai da Shekau shi barazana cewa lalle ya bar wannan mulki da ya bar wannan tsarin mulki na Turawa, lalle ya aje shi, ya tuba, ya zo ya miƙa wuya, zama ɗan Boko Haramun. Amma kuma a wannan lokaci shugaban sojoji ce lalle ba zai miƙa wuya ba, inda a wannan lokaci daga nan yake tura sojoji zuwa Maiduguri domin su je su yaƙi Shekau. Amma Shekau sai a tura mutum 1000 ya ƙarar da su, gobe a tura 1000 ya ƙarar da su, haka ya dinga wannan barna. Amma kuma da ƙarshen shi zo sai gashi ɗan bindiga ya su cikin yaransa kansu ya rabu a wannan lokaci, inda suka kai ma Shekau hari, wanda kuma a ƙarshe ya jefa ma kanshi bam, da ƙarshe ƙone. Sai da ba kowa san cewa yaran Shekau haka suke a ƙasar nan tamu Najeriya, duk inda za su je da bama bamai suke ɗauka, da sun je taron ɗaurin aure ko suna ko kuma a'a taron kasuwa, haka suke bi za su jefa wannan bama bamai gaba ɗaya mutanen wannan guri su ƙone saboda tsabar zalunci. Kuma kowa san cewa ba laifi ne aka yi musu ba, a'a kawai fin ƙarfi ne da san zuciya sa suke wannan. Kuma sai ka kowane lokaci suna fitowa suna cewa lallai su musulmai ne, suna ɓata musulmai suna. Kuma irin wannan abin da su wa'annan 'yan bindiga suke suna ɓanna, sai a ce su musulmai ne. To shi yasa kake ganin duk inda Kiristoci aka yi musu ɓanna, inda akwai musulmai a gurin, sai ga sun faɗa musu da sara suka. Kuma in ba hauka ba, ai ma in ma musulmai ne suke muku wannan barna, ai wanda suke muku abu su ne za ku rama kansu. A'a, ba wai wanda kawai bai ji bai gani ba, wancan ya je barna kuma sai ka ce za ka rama kan wannan, kaga ba ƙaramin zalunci ne ba. Domin duk inda aka ce lalle akwai arna da yawa a gurin ko kuma akwai Kiristoci da yawa a gurin, to lalle su ma za ka samu akwai musulmai. Amma kuma su musulmai za ga da irin barna da za a kai musu, in dai ba san ka mutum ne ba, ba su taɓa zuwa su ce za su rama akan wani ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
An samu nasarar kashe fiye da ɓarawo 80 zuwa 100.
Tsakanin yammacin jiya Asabar da kuma zuwa wayewar garin yau Lahadi.
Zuwa jiya Asabar zuwa wayewar safe yau.
Waɗanne kalar jami'an tsaro ne suka gudanar da wannan aiki?
Wannan kalar jami'an tsaro, akwai jami'an tsaro ne waɗanda muka yi sani da waɗanda ake ce ma 'yan Maiduguri ɗin nan, da akwai sojoji, akwai mobile.
Muna tare da wani bawan Allah mazaunin yankin karamar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Abdullahi.
Akwai wasu labarai da ke yawo musamman a kafafen sada zumunta da ake magana cewa kamar an yi arangama tsakanin jami'an tsaro da kuma ainihin barayin daji ko kuma 'yan bindiga. Wani ƙarin haske za ka yi mana musamman a wannan yanki na karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, lallai wannan arangama ta faru jiya da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 5:30 na maraice a garin Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, tsakanin jami'an tsaro da hilanin daji bandit. Kuma an daɗe tun daga ƙarfe 5 na maraice har zuwa sahi ƙarfe 5 na asuba ana artabu tsakanin jami'an tsaro da waɗannan 'yan bandit na daji.
Kana bayanin cewa misali kila tun daga ƙarfe 5 na maraicen Asabar har asubar wayewar garin Lahadi ɗin nan kenan.
Kwarai da gaske.
Kamar misali daidai ina ne wannan lamarin ya faru inda aka yi artabun?
Wannan abun ya faru ne bakin garin Kuncin Kalgo, bakin garin Kuncin Kalgo da ke karamar hukumar Tsafe. Tun da aka fara wannan al'amari, mu dai nan yanki namu na Kuncin Kalgo, wanda mutanen nan suna cikin dajin Mahaye, tun da wani al'amari ya fara, Allah ya kawo mu wannan jaraba, ba a taɓa samun nasara irin wannan lokaci ba.
Wace irin nasara ce aka samu?
Duk wani babban ɗan ta'adda da ke yankin nan, Allah ya sa an samu nasara, jami'an tsaro sun kashe shi. Tun daga shi babban ɗan shugabansu wanda ke nan yankin, wanda aka yi sani da Ado Aliyu. Lalle babban ɗan shi wanda aka taɓa kamawa, wanda jami'an tsaro suka tsare a Katsina lokacin aka sa kuɗi ana neman mahaifin shi, lalle wanda ake kira Sarki, shi kanshi an kashe shi.
Banda shi kuma sai suwa da suwa ne misali kila daga cikin giga-giga?
Akwai wani shi ma Kacalla wanda ya matsa mutane, Wanda ko kwanan nan akwai garin da ya samu taron naira miliyan 12 aka biya shi, shi kanshi wanda ake kira Dogo Beti, shi ma an kashe shi. Akwai wani Kacalla, shi ma wanda ya matsa ma al'ummar wannan yanki, wanda duk kusan abubuwan da ake yi kan titin nan tsakanin Huntuwa zuwa Gusau yana ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorantar tar wannan titi, wanda ake kira da Mai Rasha, shi ma an kashe shi. To alhamdulillah, an samu nasarar kashe fiye da ɓarawo 80 zuwa 100.
Tsakanin yammacin jiya Asabar da kuma zuwa wayewar garin yau Lahadi.
Jiya Asabar zuwa wayewar sahe yau.
Waɗanne kalar jami'an tsaro ne suka gudanar da wannan aiki?
Wannan kalar jami'an tsaro, akwai jami'an tsaro ne waɗanda muka yi sani da waɗanda ake ce ma 'yan Maiduguri ɗin nan, da akwai sojoji, akwai mobile.
Na 'yan sanda kenan.
Na 'yan sanda. Lalle duk jami'an tsaron da ake buƙata wurin nan jiya sun ba da gudunmawa, sun ba da haɗin kai.
Yanzu misali, kai lokacin da abin ya faru kai kana ina?
Lokacin da abin ya faru ni ina ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
Ta yaya ka samu duk waɗannan bayanan haka?
To wannan gari ni kai na ɗan garin nan ne, na aka yi nan nake yanzu haka. Ko da abin ya faru iyali na suna can sun tahi.
Ya nisan kilomita yake misali daga garin Tsafe zuwa ainihin ita Kuncin Kalgo ɗin?
Daga garin Tsafe zuwa Kuncin Kalgo kilomita 30 ci daidai.
Amma misali kila yaya yanayi yake a yanzu bayan da aka yi wannan artabu tsakanin jami'an tsaro da su waɗannan 'yan bindiga?
To yanayi kan mutane na cikin farin ciki da jin daɗi. Mutanen wannan yanki suna cikin farin ciki da jin daɗi domin waɗannan mutane da na lissafo maka su suka hana mutane zaman lahiya, sun tarbe hanya. Yanzu haka tsakanin Kunci zuwa Ɗan Jibga kilomita 5 ce, amma an yi wata 2 ba mai iya zuwa. Duk kasuwancin da a yankin nan ya tsaya, komai ya tsaya. Kwana 4 da kai su, kwana 4 da kai su aka kai su, sai dai aka waye gari garin Kuncin Kalgo kawai a ga jami'an tsaron nan, kuma suna da yawa, akalla sun kai mutum 500.
Su adadin jami'an tsaron?
Adadin jami'an tsaron waɗanda aka fara kaiwa. Zuwan su ne yasa shi shugaban su Ado Aleru ya yo gayya domin su zo su tunkari waɗannan jami'an tsaro da aka kawo.
Wataƙila ta dalilin haka ne aka samu nasara har aka hallaka waɗannan da dama ɗin.
Aka samu nasara aka halaka waɗannan mutane dama. Kai jiya har jirgi kwana yana a yankin nan.
Wato jirgin sojoji na sama.
Jirgin sojoji ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, mutane na farin ciki, an samu nasara sosai. Muna godiya da wannan aiki da aka yi. Ubangiji Allah shi ƙara ma wannan jami'an tsaro ƙaimi. Allah shi ƙara taimakon su. Yanzu haka suna nan bakin daga.